Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za ku ji cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙin da suke da Iran ya cimma rabin burinsu, amma ya ƙi ya bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen rikicin. Babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai da ministocin waje na ƙungiyar za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon baya da za su baiwa Ukraine ɗin a yaƙin da take da Rasha. A Najeriya, wasu masana sun fara tsokaci bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta amince da shugabannin jam'iyyar PDP na ɓangaren ministan Abuja.
Shakku zai ƙara ga idon mutane cewa ita INEC ta sauka daga matsayinta na hukumar zaɓe mai cin gashin kanta, ta fi karkata da ra'ayin gwamnati.
A Najeriya dai, a jihar Kano hukumomi sun yi gum da bakinsu kan zargin da wasu al'ummomin wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Wudil suka yi na zargin 'yan sanda da ƙona musu gidaje da dukiya kan rikicin gonaki.
Aka zo aka yi mana wannan ta'addancin, aka ƙona mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai kama, Allah ka saka mana, Allah ka saka mana.
Akwai wasu rahotannin bayan waɗannan. Ni ne Muhammad Annur Muhammad. Zan fara da labaran duniya tukuna. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya cimma sama da rabin burinsu na yaƙi a kan Iran, amma kuma ya ƙi bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen yaƙin.
The Israeli leader again said that regime change was not the goal, but he.
Wakilar BBC ta ce jagoran na Isra'ila ya ƙara cewa batun sauya gwamnati ba shine manufa ba, amma ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa jamhuriyar ta musulunci za ta durƙushe daga cikin gida. Netanyahu ya ce hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa na raunana shugabancin Iran ɗin ta hanyar rage ƙarfin ƙasar na soji da makamai masu linzaminta da kuma nukiliyarta. Firaministan na Isra'ila na magana ne bayan da shugaba Trump ya barazanar tarwatsa gaba ɗayan babbar cibiyar fitar da man Iraki a Iran waje ta tsibirin Kharg da tashoshin samar da lantarkinta da na samar da ruwa in har Iran ɗin bata gaggauta amincewa da yarjejeniya ba. Fadar gwamnatin Amurka dai ta susuntar da maganar cewa kai hari kan cibiyoyi da kayayyakin amfanin jama'a waɗanda ba na soji ba hakan ka iya zama laifin yaƙi. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun ce wani harin jirgin sama mara matuƙi na Iran ya faɗa kan wani jirgin dakon mai na Kuwait a ƙasa a tashar jirgin ruwa ta Dubai, harin da ya haddasa gagarumar gobara. Sai dai a yanzu 'yan kwana-kwana sun yi nasarar kashe wutar, kuma an ce dukkanin ma'aikatan jirgin ruwan su 24 sun tsira. Rahotanni sun ce jirgin na kan hanyarsa ne ta zuwa China. Haka kuma an samu wasu rahotanni na hare-haren Iran ɗin a wasu ƙasashen na Gabas ta Tsakiya waɗanda suka hada da Kuwait da Isra'ila. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce garkuwarta na kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ɗin ke harba wa ƙasar. Su ma kafafen yada labaran Iran sun bayar da rahotannin sababbin hare-hare na bama-bamai da katsewar wutar lantarki a wasu sassan babban birnin ƙasar Tehran. Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka kashe sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya uku a kudancin Lebanon, inda sojojin Isra'ila ke yakar ƙungiyar Hezbollah da ke da goyon bayan Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kisan da ya auku daban-daban sau biyu ya kasance ne a yankin da ake ba ta kashi. A don haka tana bincike ta ga sun rasu ne a sanadiyar ayyukan Hezbollah ko kuma na Isra'ila. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da a Lebanon ta ce an kashe sojojin Indonesia biyu a jiya Litinin lokacin da wani bam ko nakiya ta tarwatsa motarsu. Daman kuma a shekaran jiya ma wani soja na Indonesia ya rasu a dalilin harbi wanda ba a san waye harbin ba. A yau Talata kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai taron gaggawa akan mace-macen. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai Kaja Kallas da ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar ta EU za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon bayan da za su baiwa gwamnatin Ukraine ɗin a yaƙin da take da Rasha. Ana ganin taimakon na Turai a matsayin wani mai muhimmancin gaske ga Ukraine sakamakon zabtare taimakon da Amurka take bata da gwamnatin Trump ta yi. Ana sa ran tattaunawa za ta ƙunshi hanyoyin da ake ganin za a sakar wa Ukraine ɗin wani bashi mai muhimmanci wanda ya kai na sama da dala miliyan 1,000 bayan da ƙasar Hungary ta hana bayar da bashin kwana 10 da ya wuce. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Amurka ta ce tana mutunta 'yancin Isra'ila na yin dokokin kanta bayan da Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani ƙudurin doka da Da zai sa a riƙa yankewa Falasɗinawan da aka kama da laifin mummunan harin ta'addanci hukuncin kisa. Ƙasashen da suka hada da Jamus da Faransa da Italiya da kuma Burtaniya sun nuna damuwa akan matakin. Shi ma mai magana da yawun shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya nuna adawarsa da dokar.
We are against the death penalty in any circumstances.
Ya ce muna adawa da hukuncin kisa a kowane hali a kowace ƙasa ba tare da ware wani ba. 'Yan majalisar dokokin Isra'ila dai 62 ne suka amince da ƙudurin, yayin da 48 suka kaɗa ƙuri'a ƙin amincewa da ƙudurin. Dokar ta tanadi cewa Falasɗinawa da kotun soji ta samu da laifin kisan mutane a harin tayar da ƙayar baya za a riƙa aiwatar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jim kaɗan bayan amincewa da dokar, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta shigar da ƙorafi a kotun ƙolin ƙasar ta Isra'ila. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun cimma sama da rabin burinsu na yaƙi a kan Iran. Netanyahu ya bayyana haka ne dai bayan da Donald Trump ya barazanar cewa zai lalata cibiyoyin makamashin Iran da rijiyoyin manta idan har ba a samu daidaito ba a cikin ɗan takaitaccen lokaci. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Benjamin Netanyahu ya bayyana wa tashar talabijin ɗin Amurkan ta Newsmax cewar baya son ya bayar da wa'adi kan lokacin da yaƙin da suke da Iran ɗin zai zo ƙarshe. Sai dai ya ce sun cimma fiye da rabin nasarar da suke nema a yaƙin, kuma yana da yaƙinin cewar za a samu rushewar gwamnatin Iran mai kishin Islama. Tun da fari dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewar zai lalata cibiyoyin makamashin Iran da rijiyoyin mansu idan har ba su samu matsaya ba a cikin wani gajeren lokaci ba. Sai dai fadar White House ta musanta cewar barazanar ta Trump na kai hari kan kayayyaki da suka shafi fararen hula a Iran, Amurka na aikata laifukan yaƙi. Hakan na zuwa ne yayin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ya sake musanta cewar babu wata tattaunawa da suke yi da wasu jami'an Amurka. Ya ce a tsawon kwanaki 31 da aka ɗauka ana yaƙi tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila, babu wata tattaunawa ko yarjejeniya da Iran ta yi da Amurkan.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda a jihar Kanon Najeriya hukumomi zuwa yanzu ba su ce uffan ba, suka kuma kame bakinsu dangane da wato tunda wasu al'ummomin ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Wudil suka zargi 'yan sanda da cinna wuta akan gidaje da wuraren sana'a da kayan abinci da kuma dabbobinsu. Wata majiya ta shaida wa BBC cewa lamarin ya faru ne bayan wani sumaman dare wanda ya kai ga arangama da aka kashe wani ɗan sanda a tsakanin mutanen ƙauyukan da jami'an tsaro. Rikicin dai, wanda yanzu haka yake gaban shari'a, na da alaƙa da batun mallakar gonakin wata fadama a yankin Wudil da Bunkure. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya ziyarci yankin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Aka zo aka yi mana wannan ta'addancin, aka ƙoda mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai kama 'yan sandan da suka zo suka yi mana wannan al'amari, Allah ka sa a gidan yarin kuje. Duk wannan yake da hannu, Allah ka sa a gidan yarin kuje zai gama shugabancinsa. Kalli wannan abu, kalli gidan mu.
Labaran Bala kenan, ɗaya daga cikin jagororin al'ummar ƙauyen Katai a jihar Kano.
Wanda suke ba. Allah ka saka mana, Allah ka saka mana.
Al'ummar ƙauyukan Katai da Faudan da Gabagadi a ƙaramar hukumar Wudil sun zargi 'yan sanda da ƙone musu gidaje da gonakinsu tare da jikkata wasu mazauna ƙauyukan lokacin da suka je samaman cikin daren Juma'ar makon jiya.
Kuma wannan gidajen da kake gani duk gashi aka shiga aka ringa fasawa, ana ƙona wa dukiyar mutane da kayan abincinsu. Gari yana wayewa bayan an yi wancan abin, sai aka zo aka ce wai ai mutanen Kate sun kashe ɗan sanda. Bayan sun gama wannan ƙone-ƙonen, to na daɗa matsowa daga wancan gurin, na zo daidai bayan dangan rogon can, lokacin su kuma suka saki sarin a cikin gari da rana ƙarfe 8:30 fa na safiyar ranar Juma'a. Amma da gari waye sai aka turo mana wannan turo na 'yan sanda suka shigo. Ɗan sanda da kansa da yake da doka a hannunsa, kuma shi yake kare dukiya da haƙƙi da al'ummomi, amma yau aka ce wai su ne suka shigo suke wannan ta'annacin a cikin gari, su ƙone motoci, su ƙone gidajen mutane. Muna kira ga mai girma gwamna, IG na ƙasa, duk wani agencies da za su shigo cikin wannan abin su ga mai ifaru, su taimaka mana domin a bi mana haƙƙinmu.
A ƙauyen Faudan kuwa mai maƙwabtaka, gidaje da dama ne aka ƙone da rumbuna.
Abincinsa da komai da dai 'yan kadarorinsa, duk abin da ya mallaka gaba ɗaya sun ƙone.
A nan ina tsaye a cikin garin Faudan, cikin ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano, ƙauyen da aka sami arangama ko rashin fahimta tsakanin 'yan sanda Da kuma al'ummar wannan gari akan rigimar gonaki, kuma ina cikin gidan ɗaya daga cikin waɗanda wannan rigima ta haddasa aka ƙona masa gidansa.
Suka sa wuta daga nan gindin dashin nan. Ta yi haka ta kama wannan mazubar abincinmu gaba ɗaya da wannan ɗaki. Ta yi haka ta cinye wancan ɗaki, ba abin da muka kwata nan. Ta cinye wannan ɗakuna na lajiri, ba abin da ya kwata. Abinci ne da kadarori a ciki. Za su kai na miliyan 30 a ciki.
Amma me ya faru haka kawai aka zo aka sa wuta?
Kan harkar wannan gona tamu ta iyaye da kakanni, iyayen masu taso sun ga kakanninmu suna aiki a ciki. Akan haka suka nema su ƙwace ta.
Amma kamar suwa kuke zargi da yin wannan abu ta kamaimai?
'Yan sanda ne cikin dare misalin 12 dare suka zo kama harbe-harbe. Daren Alhamis wayewar garin Juma'a. Bayan wayewar garin Juma'a suka sa mana 'yan sanda suka shigo nan misalin ƙarfe 8. Sun kore mu daga gari gaba ɗaya. Bayan sun gama kore mu suka riga sa wuta gidaje.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ƙaramar hukumar Wudil akan wannan lamari, amma mahukunta a can sun ƙi cewa uffan. To sai dai wata majiya a yankin ta shaida wa BBC cewa rikicin kan gonakin wata fadama ne da ke tsakanin Wudil da Bunkure, wanda yanzu haka yake gaban kotu kuma ya shafe tsawon shekaru 20 ba iya warware shi ba. Ya kasance ne a lokacin da 'yan sanda suka kai samame a cikin daren neman wani mutum. Sai dai mutanen ƙauyukan Katai da Faudan sun nuna turjiya, inda suka ce 'yan sanda ba za su tafi da wanda suka je kamawa ba, lamarin da ya kai ga sato kasa katsi, har ma an yi harbe-harbe, wani ɗan sanda kuma aka lakaɗa masa dukan tsiya da ya zama ajalinsa. Majiyar ta kuma ce washe gari ne 'yan sanda suka koma ƙauyukan, inda suka tarar da tuni mutanen sun tsere. Na dai tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta waya don jin abin da za su ce game da waɗannan zarge-zarge, sai dai ya ce za su fitar da sanarwa. Hukumomin jihar Kano ma ba su ce komai ba kawo yanzu tukuna. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda nan kuma batu ne na siyasa. Masana suka fara to a tsokaci bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta amince da shugabannin jam'iyyar PDP da aka zaɓa a babban taron da ɓangaren ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike gudanar. Hukumar ta wallafa sunayen shugabannin da aka zaɓa a shafinta na intanet. Sai dai duk da wannan mataki rikicin jam'iyyar bai ƙare ba, inda ɓangaren Tanimu Turaki ya ce zai kalubalanci sakamakon taron da ya kai ga zaɓen sababbin shugabannin a ɓangaren Wike. Abdullahi Bello Diginza ya tattauna da masanin kimiyyar siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano game da rikicin na PDP.
To a gaskiya kawai za a yi shakku zai ƙara ga idon mutane cewa ita INEC ta sauka daga matsayinta na wato hukumar zaɓe mai cin gashin kanta, ta fi karkata da ra'ayin gwamnati. Domin wannan abun a ce an yi shi cikin kwana ɗaya ko biyu da yi, kuma a fito a ce har an amince da shi, wannan gaskiya zai sa shakku.
Ba ka ganin akwai wani hukuncin kotu da ya rushe wancan shugabanci na ɗaya ɓangaren na Kabiru Turaki, watakila shine ya sa ita INEC ɗin ta yi amfani da hukuncin wannan kotu ta zartar da wannan hukunci?
To, wannan za a yi kamar ma ya fake da agana ne, gaskiya ne akwai wancan hukuncin kotu, amma kuma wannan sabon zaɓe da aka ce an yi shi, a yaushe aka yi shi? Ran Asabar, yau duk kwana 2 ne da yin wannan sabon zaɓe. Da haka in ma amfani za a yi da dokar, ai sai a ce sai an ga hukuncin kotun ko an tabbatar wannan zaɓen ya yiwu ko bai yiwu ba. Amma tun kafin a ce an zartar da hukunci kai tsaye kuma hukumar zaɓe ta ce har ta ɗauki mataki, gaskiya wannan abun akwai zai kawo shakku ce na alƙali wanda ya kamata a ce ba ruwanta da kowane ɓangare.
A taron tsagin jam'iyyar na baya-bayan nan an ga fuskokin manyan jigajigan PDP irin su Bukola Saraki da Sule Lamido. Shin a iya cewa wannan tsagi na Wike ya ƙara samun ƙarfi kenan?
To, kamar dai su Sule Lamido kaga ya fito ya nuna shi ba zai yi takara ba, sannan kuma ya fito ya nuna cewa kamata yi a samu haɗin kan jam'iyyar jigajiganta duk a taru.
A gudu tare a tsira tare. To kuma su da suka zo, ai kuma akwai wasu da ba su zo ba, kamar misali gwamnonin ita jam'iyyar ba a ga fuskar su ba, wanda ya nuna ba sa cikin wannan tafiyar, wanda idan dai ba haƙuri suka yi ba suka bar shi, ba su je kotu ba, to gaskiya tsugunnin tashi ba ta ƙare ba.
Yaya kuke kallon makomar PDP kasancewar har yanzu ɓangaren Kabiru Turaki suna gaban kotu?
To gaskiya wannan abun ta in dai ba PDP ce ta ko su shugabannin ne suka mai da wuƙarsu cikin kube ba suka zauna, to ta za a yi ba wan ba wan, ma'ana za a zo ta PDP ɗin a lokaci ya ƙure mata, sannan idan kwa lokacin ya ƙure to kaga ba za a iya barinta a sa sunanta a wato katin zaɓe ba.
Wane zaɓi yanzu ya rage wa ɓangaren Tanimu Turaki?
Zaɓin dai gaskiya tunda suna gaban kotu, ko dai su amince, in suka amince da wannan to kaga an yi ba su kenan, ko kuma su ci gaba da ƙoƙarin shawo kan sauran 'yan ita jam'iyyar a ga yadda za a warware matsalar. Lokaci yana ƙurewa, don yanzu duk abin bai fi wata ɗaya ba a ce an warware wannan har an zo an sake warware matsalar.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero da ke Kano, inda yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 14. Haka kuma yake a Wurno da ke Jigawa da ma Wurno da ke wato da a Wurno da ke Jigawa da kuma Wurno da ke Sokoto, duka a Najeriya. 8 na safe kenan saura minti 14 a Mai Wurno da ke Sudan. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.